DHL Hausa News, DHL Hausa News, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai. DHL Hausa News, tasha mai albarka, ku saurara. Barkarka da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Kamar yadda kake ganin wannan bidiyo namu, ya kamata ka kalli bidiyo nan daga farko har ƙarshe domin ka ga irin tashin hankali da ake yi a ƙasar Lagos. Wato tashin hankali ne yake faruwa a garin Lagos dangane da wannan sauyin kuɗi da aka yi, wanda ake kira da resignation of Naira, wanda Janar Muhammadu Buhari ya yi a wannan ƙasar. Ya canja ₦500 da ₦1,000, ya bar ₦200 a ci gaba da amfani da shi. Sannan kuma kuɗaɗe ₦200 ma ba su wadaci mutane ba. To a jihar Lagos ne, gasan da cewa jihar Lagos yana ɗaya daga cikin inda ake da mutane masu yawa, wato high population, bayan Kano sai Lagos. A Lagos ne rikici ya kaure tsakanin mutane da ma'aikatan banki akan cewa babu kuɗi, kuma ya za a yi musu haka. Mutanen Lagos dai da yake Yarabawa ne, ba su yadda da wannan lamari na Muhammadu Buhari ba, sai suka fara tashin hankali da zanga-zanga da bi bankuna bankuna suna ƙonawa kamar haka. Mai sauraro, kada ka manta kana sauraron wannan labarai ne daga DHL Hausa News TV, wato tasha mai albarka. Ka biyo mu ga bidiyon yanda ake yin crisis nan, yanda mutane suka riƙa yin kone-kone dangane da bankuna na can gabaki ɗaya. A gaskiya fi sabilillahi, kamar yadda na yi interview ga wani Bayarabe, ya ce wannan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sa su a cikin halin ha'ula'i, da yake mutum sai je nemi kuɗin sai yana da kuɗi, amma kuma na abinci ma ya gagara bashi. Su je POS domin su cire kuɗi ko kuma su je ATM machine, amma babu kuɗin. Sannan kuma shi Muhammadu Buhari yana yin abu ne kai tsaye ba tare da shawaran 'yan ƙasa ba. Shi yasa mutanen Lagos suka fito suke yin zanga-zanga dangane da a karɓa musu 'yancinsu na cewa ba su yadda da wannan canja kuɗi da ake yi, wato wanda ake faɗa da Turanci ake kira resignation of Naira, wato za a yi redesigning ɗinta ita naira. To abin da ya sa suka tashi yin wannan demonstration din, wato zanga-zanga, saboda babu kuɗaɗen, ba wai canjin kuɗin ba, kuɗin da aka ƙwace aka hana mutane ba a ba su sabin ba, kuma su tsofaffin ba a ba su yi ba. To ana cikin wannan zanga-zanga ne, kun san mutanenmu da kabilanci, sai abin kuma ya kaure ya koma faɗan kabilanci tsakanin Hausawa da kuma 'yan Yarabawa na can, wato sai ya koma da kudu da arewa. Da yake Janar Muhammadu Buhari ya kasance shi ɗan arewa ne, shikenan Yarabawa kuma suka hau kan 'yan arewa suke ta wulaƙanta su, su kashe na kashewa, su doki na doka. To kaga abin da ake gudu ya faru. Muhammadu Buhari yana so ya tayar da tashishina a ƙasar nan. Lokacin da ya announcing din cewa da sassafe a shekaran jiya cewa ₦200 ne kadai ya bari a riƙa amfani da shi, domin wai shi ne yake kusa da talaka. Yana gama faɗan wannan magana, ya yi announcing maganan nan, ya shiga jirgi ya tafi wani taro da za su yi a can garin Habasha, wato Addis Ababa. To Muhammadu Buhari dai ga abin da yake faruwa a jihar Lagos, ana nan ana ta crisis, kuma 'yan arewa sun shiga uku, ana ta ci musu mutunci. Mai sauraro, kaga abin da ake gudu shi zai faru a ƙasar ne yanzu. Kamar yadda su suke ta kashe 'yan arewa a nan, mu kuma a nan arewa aka ɗau mataki aka fara kashe Yarabawa da sauran mutane na kudu. Kaga abin ya koma faɗan ƙabilanci, ba wai wannan zanga-zangan kwatan 'yanci ba. Saboda haka mu dai a nan arewa babu wanda ya tanka dangane da abubuwan da suke faruwa dangane da 'yan uwanmu na can na Lagos. Mun bari mun zuba musu ido mu ga iyaka ƙoƙarinsu, sannan mu ga abin da Muhammadu Buhari zai yi. Abin da dai ake gudu, ƙasa kada ta ruguje. Mai sauraro, ka biyo mu ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe. Yanzu za mu sa maka ka ga yadda ake ciwo 'yan arewa mutunci a Lagos. Mai sauraro, idan ka gama kallon wannan bidiyo da za mu saka maka, ya kamata ka faɗa mana ra'ayinka dangane da abin da ake wa 'yan arewa, ko kuma shawarwari dangane da irin wannan hukunci da Muhammadu Buhari ya yanke. Kada ka manta kana sauraron wannan Labaru daga DHL Hausa News TV. Idan kana son ƙarin bayani ko kuma samun bidiyo na wannan crisis ɗin, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Sauraro, kada mu manta da sunan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News. Ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sahihan labarai.